الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwana musulmi, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan unguwa ta Badawa, barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, a wannan bigire mai albarka don haɗuwa akan taro mai albarka, munasabar aure da ɗan uwanmu ya samu, a ɗanku, ƙaninku, ɗan anguwarku, yayanku, abokinku, manta da yajinta dai gaba ɗaya, komai da komai naku, shine Khalifa Tayyib Abdullah Abu Ja'far. Allah ya sa masa albarka, da amaryarsa mai suna Hawa'u Usman Julde, Bafulata na Gombe, wanda ya tsallaka Kano ya ta doguwar tafiya sai da ya je har Gombe ya ɗauko. Ko babu 'yan mata ne a garin nan? Ban san me ya faru ba wallahi. Kuma na zo nan na ga masha Allah ga su a nan da yawa. Ina jin dai akwai wani kulle-kulle da aka yi yadda aka yi. Allah ya sa albarka. Ya yi haƙuri na faɗi sunan matarsa ba don komai ba saboda na sai yana da ɗalibai mata su san cewa matarsa mai babban suna ne, sunanta Hawwa'u. To kaga ai ba magana kishi kenan. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya zaunar da su lafiya, kuma Allah ya kare dukkan fitina, Allah ya sanya wato zuri'a ta gari. Mun zo wannan wa'azi ne ƙarƙashin gayyata ta yan uwa Shababu Sunna, matasa na wannan unguwa da suke ta ƙoƙarin yada alkhairi, waɗanda suke da shi'ar da suna Ballighu Anni. Su suka shirya wannan walima, suka shirya wannan nasiha ta musamman saboda ɗan uwansu abokin ya samu ƙaruwar aure. Gaskiya kun yi zumunci, kun kyauta, kuma kun nuna karamci, kuma kun nuna yan uwantaka. Muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Duk abin da kuka kashe Allah ya ninka muku, ya mayar muku. Duk wanda ya zo wannan guri Allah ya mai da shi lafiya gidan shi. Kuma iyayenmu mata da su ma suka bar gidajensu don su halarci wannan nasiha, su taya malaminsu dan uwansu murna, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su lada. Dan uwa Sheikh Sa'idu Aliyu Abu Ali ya gabatar da nasiha mai muhimmanci akan abin da ya tara mu, shine aure. Ina ta kallonsa, ina jin sa yana ta ƙoƙari, yana ta gudu ya samu ya caccafki abin da zai cafka ya farfada, to amma lokaci bai bar shi ba. Ba damuwa, abin da aka faɗa Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa alkhairi, kuma muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya da imani da nisan kwana. Gajeriyar nasiha zan yi ba mai tsawo ba. Daga cikin kyawawan abubuwa da addinin musulunci ya zo mana da su akwai shi aure. Kamar yadda ɗan uwa yayi muƙaddima yayi bayani, aure yana da manufofin yin shi. Na farko dai bauta Allah ne. Taron aure da ake yi, a ci abinci, a kawo amarya, a kashe kuɗi, mutane su bar abubuwansu su je su haɗu, duka wannan bautan Allah ne, ba al'ada ba ne, ba gargajiya ba ne.
Kamar yadda shi malami ya yi bayani, wasu suna ƙoƙarin su yi aure kawai suna ganin dan dai a ce sun yi kawai ko kar a ce ba su yi ba. Daga cikin aure akwai biyan buƙata ta ɗan adam. Allah ya halicci mutane suna da sha'awa, sai sa jinsin namiji da jinsin mace, kuma ya kaddara rayuwar ɗan adam. Ana fitar da ɗan adam ne idan aka samu contact, aka samu haɗuwa tsakanin jinsin namiji da jinsin mace. Shi yasa ya halicci annabi Adam da farko, wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Ya halicci annabi Adam a farko, kenan wannan yana nuna cewa namiji aka fara halitta kafin a halicci mace. Wannan kaɗai ya isa ki gane waɗanda suke yaudarar ki cewa ai ke da namiji duk ɗaya ne, bai isa ya aure ki ba, kaza kaza, har ma auren ma gani ake yi wai shiga haƙƙi ne, wai namiji ya aure mace. To sai da aka ba halicci annabi Adam, sai aka halicci matarsa a jikinsa, shine cewa khalaqa minha zawjaha. Menene hikimar aka halicci mace a jikin namiji, a jikin ƙashin haƙarƙarinsa? Don a nuna maka cewa ita mace kullum a ɗamfare take a jikin namiji. Don a nuna maka cewa namiji kammalalle shine namijin da yake jan mace kusa da shi ya taimaka mata, ya agaza mata. Haka kurin annabi Adam ya tashi daga bacci, a gefensa kawai sai ya ga mutum a kwance, ya duba sai ya ga mace ce, ya ce waye wannan? Ta ce Hawwa'u. Ya aka yi? Allah ne ya halitta mu. Wace ce matarka ce? Shine wannan contact din, haɗuwa. Suka yi ta haifuwa, shine aka same ni aka same ka gaba ɗaya. Duk wani ɗan adam da ka gani, ko musulmi ko ba musulmi ba, wannan dattawan guda biyu na Hawwa'u, wanda sunan amaryar mu sunanta waye? Hawwa'u. Da annabi Adam, su ne suka haɗu suka samar da ni da kai da waɗancan mutanen. Amma ta wani dalili? Aure shine auren farko da Allah ya fara haɗawa. To akwai biyan buƙata na ɗan adam, sannan kuma akwai hidima na gida. Kamar yadda Imam Al-Ghazali yake faɗa, ya ce tadbirul manzil. Mutum yana yin aure ne don ya samu matar da za ta yi masa hidima. Duk wanda bai aure ba bai ma san me ake ciki ba. Ina tausaya ma ƙwarai, kada ka bari mutuwa ta zo ta yi wub da kai ba tare da ka shiga daga ciki ba. Kai banda kai, na kana dariya, dan ƙaramin yaro. Ka ji yaron nan duka duka bai huce shekara 6 da rabi, wai dariya yake. Ba da kai ake wannan wa'azin bayan ana ku rinka kiba kai, kun ji ko? Yawwa. A'a, ka ji yaron nan shi ya fara dariya ba. Ka ji abin da bai ma san me ake ciki ba. Da haka yana daga cikin manufa ta aure hidima ta gida, a ajiye maka, a ɗauka maka, a kula maka. Yanzu wannan yaron, wannan khalifan nan, da za ku je ku ga ɗakin kwanansa kafin ya aure, abin bai zai gano ba. Amma yau malam da zai ɗan maka bidiyon ɗakinsa yau, kai, ai da aka sha mamaki ai. Allah ya san me aka shirya wa yaron nan, shi yasa na gan shi wato tas yana ta zirga zirga ga gaya maka, ya san me ya tara kenan. Ai ɗakin amarya malam ba magana ai. Da gadansa, da katifarsa, da filillukansa, da kayan kicin ɗinsa, da kujerunsa, da kayan kyalkyali irin na amarya ɗin nan, falon ma ka ga yana wani walai walai walai, ba magana gaya maka. Duka wannan yana cikin ni'imar aure fi sabilillah. Wanda bai yi ba haushi ya kama shi gobe ya gayyace mu, mu zo mu yi walima. Yanzu khalifa yana cire takalminsa, akwai wanda zai ɗauka ya gyara masa. Da fa sai su yi sati 3 a ƙofar ɗakinsa, in banda awaki ba ba wanda za su kawar mata takalman shi. Amma yanzu yana ajiyewa za a ɗauka a gyara.
Hulan nan wannan yana cire ta da ya ajiye, za a ɗauke ta a kai ta inda ya kamata. Wannan babbar rigar da yake yawo da ita, yana jefar da ita a kujera, za a ɗauka a rataye masa kyauta, hidima. Abinci yana zaune za a ɗauko a kawo. Da ku sai ya kira mai shinkafa da wake, mai shinkafa da wake. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya san sau nawa ta kira mai shinkafa da wake a unguwarsu. Yanzu ba har ɗakinsa za a kawo masa a ajiye, a buɗe masa. Jiya ma wata mata ta bugo min waya.
Yanzu malam, dan Allah dan annabi, irin wannan al'amari wallahi ana takura mana. Yanzu malam, dan Allah, mijina wai sai na bashi abinci a bakinsa dole.
Na ce ke ai sai ki gode wa Allah da Allah ya baki mijin da ma zai ce sai kin sa mai abinci. Ta ce mijin shagwababbe ne. Ta ce Allah ya jarabe ni miji shagwababbe ya. Na ce ya zaki da shi? Wai malam ka malam wasu mutanen malam ba su da kirki. Malam ƙato ne kaya guda sai zo ya zauna sai haka zubo. Inna lillahi wa ta ce wallahi duk ranar da ya zo gida wai shi wai ba zai sa hannu wai kai ya bata hannunsa zuba mun. Wai shi abinci wai dai a tukuikuye loma a danna masa. Matan nan tana ta ce ita kan wallahi ta gaji. Sai ka ce jariri. Na ce to ya zaki? Ta ce yanzu wannan ya halatta. Na ce a ya halatta, sai dai gaskiya shi ma bai kamata ya mai da abin kullum kullum ba, na sha'awa dai lokaci lokaci. Ta ce to wallahi kullum. Ta ce ai ba ma wannan ba, shi wanka ma fa dai a je a wanke shi a cuɗe shi. To wannan miji in Allah ya baki shi ai ina taya ki murna, alhamdulillah, Allah sa albarka, shagwaba ta isa. To amma duka wannan malam ababi ne na halal da ya je yi da matar banza, ai wanda ya da matarsa ta sunna. To amma mata Allah musu albarka. Wato wani lokaci in kai tunani kan ga irin abin da mace take yi wa mijinta a gida, sai ka ce wai akwai wani albashin da za a iya sawa wannan matar a biya ta? Wallahi babu shi. Wallahi duk inda na ga mace wallahi tausaya mata nake yi, ba wai dan ko goyon baya ko na, wallahi suna wahala, suna hidindimu. Yanzu ka duba da azumi misali, ƙarfe 3 dare, 2:30 mace ta tashi za ta ɗora abincin sahur. Gogonka yana can yana bacci kwar, yana man shari, zai ce karki yadda ki tashe ne sai 4 saura kwata ko ƙarfe 4:30. Ita za ta yi mai abinci, ta masa kunu, ta masa koko, ta yi masa zoɓorodo, ta yi shinkafa, ta yi wane ne. Wallahi wasu matan masu ƙoƙari a wannan ƙarfe 3 dare sai ta yi abinci kala uku kala huɗu. Kar ka ga mace idan magariba ta yi wajen buɗe baki. Ni mamaki na ce wai ni su ba sa jin wahala azumi, ba sa jin yunwa. Kaga ta yi maka zoɓorodo, ta yi maka kunun zaki, ta soya maka dankali, ta soya maka kwai, ta soya maka kaza, ga wake can, ga wane ne, ga shinkafa, ga miyar romo, ga miyar tolotolo, ga miyar agwagwa, ga miyar saniya, ga miyar mala inda wadata ba abin da mace ba za ta yi a gida ba. Kuma ta zo ta zauna tana jiran ka zo ka ci ka yi godiya ka ce Allah sa albarka. Ina so na gaya muku wallahi wannan abu ne mai kyau da musulunci ya kawo mana, wata garaɓasa ce mai aure don mu samu hidima. Shi yasa Imam Al-Ghazali ya ce daga cikin manufar aure akwai tadbirul manzili, kulawa da gyara gida. Ta wanke maka toilet, ta share maka ɗaki, ta share tsakar gida, wata har ƙofar gida take zuwa ta share. Wallahi akwai matar da aka ga har wankin mota take wa mai gidanta. Sai ta gama wannan wahalhalun ta zo kuma ta ɗauko ruwa da bokiti tana wanke motar mai gidanta. Shi fa yana ce yana kwance, amma hali irin na namiji na wannan zamani sai ya zo ya buɗe baki ya zage ta, ya zagi ubanta, ya zagi iyayenta, ya ci mutuncinta, ya ce in ta ƙara magana zai sallame ta. Bai da kyau irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa su matan nan da kuke gani ƴan uwanku ne, Allah ya ba ku su don su taimaka muku, ba wai ku mai da su bayi ba, ba wai ku wulaƙanta su ba, ba wai ku tozarta su ba, ba wai ku ci mutuncinsu ba. Ku musu godiya. Daga cikin ku ku maza akwai mutumin da wallahi wallahi idan an masa abin kirki a gidansa ya buɗe baki ya ce ya gode, Allah saka da alheri, ba ya yi. Da yawan su godiya ma ba su iya yi ba. Kuma idan zaka tambayi mata 100, wallahi 90 za su gaya maka wallahi mazajen su ba su iya in sun ji abu ya burge su yi godiya su yi Allah sa albarka ba. Mace za ta taɓa kwalliya kullum a islamiyya muna ta yi wa mata faɗa, ku yi wanka, ku yi lalle, ku yi ƙunshi, ku yi gyaran gashi, ku gyara kaza, ku yi kaza, ku kimtsa, ku yi kaza, ku yi. Mace wallahi za ta iya kashe ko nawa ne don ta gyara jikinta. Wai awa take yi wa a mutum ɗaya ne take wa duniya, wannan mutumin, wannan mijin. Amma wallahi za ta yi ne tana gyaran jikinta, ta yi ni tana kaza, sai ta yi minti 40 a jikin madubi tana gyaggyarawa saboda wannan mai gidan kurin ya zo ya gani. Wallahi malam yana shigowa ko kallon ta bai zai yi ba. Kaga wannan abar ita ce abokin hirarsa. Waya, mazan wannan zamanin waya ita ce, bata isa ya kalle ta ba, amma zai je kallo matan banza. Yanzu wata masifa da take damu mu, wallahi kalla namijin da zaka buɗe wayarsa bai ga hoton mata ba. In bilayi kun ga ko ku kawo ruwan sha wallahi ko in daina wa'azin. Wai wannan wace irin walima ce haka, ko ruwan sha babu? Haba, ha, tun da nake ta cewa ruwa ruwa ruwa, wannan wa'azin bai zai yi ba fan ba ruwa fa. Ha, na yi fulatancin, na yi karan, na yi abin nan, ko ku yan badawa haka kuke an zo wa'azi ba kwa ruwa? To ai gwanda abin nan ban ga kaji suna karaskiya ba kuma ruwa ma ya gagara. A kawo ruwa, a kawo ruwa. So yana daga cikin manufofi na aure shine me? A kula da mutum, a kula masa gida, a tsara masa rayuwarsa. Kuma alhamdulillahi mata suna iya ƙoƙari, kamar yadda su ma maza ɗin suna yin iya ƙoƙari, Allah ya musu albarka. Daga cikin manufofin musulunci ya koyan uwana, ya ce ai aure ne don a kori barna, alfasad, barna. Akan ce ai aure don a rage barna a cikin al'umma. Kenan idan fitina ta yi muku yawa, ta'adi yayi yawa, zinace-zinace suka yi yawa a cikin jama'arku da al'ummarku, to ku yi ƙoƙari ku rinka aurar da 'ya'yanku mazan da matan. Aure yana rage yawan zinace-zinace. Aure yana rage yawan luwaɗi, namiji ya nemi namiji. Aure yana rage yawan neman mata i junansu, maɗugo, lesbianism. Aure yana rage fitina a cikin unguwanni. Duk wurin da yake bayyana tsiraici yayi yawa, rashin saka hijabi yayi yawa, fasad, rashin killace jiki yayi yawa da matan musulmi da wanda ba na musulmi ba. To abin da mutum zai iya kuɓutar da kansa a irin wannan environment din, to shine yayi ƙoƙari yayi aure, dan manzo Allah ya ce fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Ko yin azumi zai taimake shi wajen kamewa. Yin azumi Litinin Alhamis, wannan tsiraicin da ake bayyanawa, wannan fasad da ake a cikin al'umma, da yin aure ko yin azumi yakan tsare mutum, yakan sa ya zama kamar fiɗiyayye, baya da sha'awar wata mata ta banza a waje. So ya ku yan uwana, ina so ku lura da wani abu guda. Allah ya sa yanzu akwai mata da yawa a ƙasa, tsakanin 'yan mata da zawarawa da 'yan ƙanana-ƙanana masu tasowa da manya-manya wanda sun riƙa. Yanzu ana samun mace ma mai shekara 40 ma, Tana zaune tana bin layi har yanzu. Ya ba ta yi aure ba, Allah bai kawo ba. Shekara 40. Ɗazu na ji Malam Sa'idu yana magana shekara 20, shekara sha kaza. Muna shekarun baya kenan. Ai yanzu mata daɗewa suke yi, sai kaɗan. In ma ba su daɗe don abin nan ba, jami'a ma tana daɗar da su. Maza su ma yanzu saboda tarawa, a tara, a tara, a tara, ba yadda a yi aure ba sai an tara, an tara, an tara, mutum yakan kai waɗannan shekarun bai aure ba. Da wannan nake so na yi amfani da wannan dama mu sani cewa cikin abubuwan da musulunci ya karantar da mu akwai koran barna, akwai koran fasad. Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Mutane sun bayyana fasad, sun bayyana barna a fili da kan ruwa. Sabon Allah, Allah yakan ɗanɗana wa mutane azaba saboda abin da suka aikata, azabar yunwa, azabar talauci, azabar matsin rayuwa, azabar rashin ruwa, azabar rashin ciniki, azabar rashin tsaro, azabar rashin albarkar 'ya'ya, azabar kunci, mutum ya rasa me yake masa daɗi. Wallahi kar ka ƙara, kar ka rage, yana da tasiri wajen fasadi da ɓarnar da wannan al'umma take aikatawa. Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Allah ya turo mala'iku, Allah ya turo annabawa, sun yi wa'azi, sun yi dawa, amma wasu zo suna shimfiɗa fasadi a bayan ƙasa. Daga cikin fasad, barna, zina. Mutum ya ƙi aure ya yi ta zina, ko ta ƙi aure ta yi ta zina. Mutum ya zake wa matar da ba tasa ba, ko ta je ta zake wa namijin da ba nata ba. Yau wannan zinan ta zama ruwan dare a wurare da yawa. Cikin shege, cikin banza ya zama ruwan dare. A yi ciki a zubar. Abinda za ka yi mamaki, yanzu 'yan matan nan da suke yin ciki suke zubarwa, ko 'yan matan nan da suke yin ciki suke haife 'ya'ya, ina iyayensu? Yarinya ta yi ciki har cikin ya girma a gaban ubanta da uwarta duk ba su gane ba, har ta zo ta haihu kuma ta zauna ta kawo musu jikan da bayi da uba, kuma ubanta ya ɗauke shi ya ɗaga shi ya riga shi, amma fa bai da uba. Wani abu sai a ƙasar nan. Yahudanci ya hana mutane su je su yi aure, kamar yadda malam yake gaya mana, an tsoratar da mutane. Ga tsananta auren, da gangan aka tsananta auren, aka mai da shi bai zai yi ba sai dan wane da wane. Mutum kafin ya yi aure sai ya gigita, iyayen amarya su gigita, ango da iyayen ango su gigita. Wallahi aure a hannun talaka yau a ƙasar nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amma idan muna so za mu iya sauƙaƙa shi wallahi. Akwai abubuwan da ba na dole ba ne, amma mun mai da su dole. Da haka rayuwar take mana wahala, shi yasa muke cikin kunci, shi yasa muke cikin matsi. Ita yarinyar ba ta yadda ba in za a aure ta sai an mata kaza, sai an mata kaza, sai an mata kaza, sai an mata kaza, sai an mata kaza. Yarinya karama yar shekara 17, 18 ta haddace abubuwan da za a yi mata a ciki a cikin kwakwalwarta. Kullum ka zo lissafi za ta yi maka. Tun kana yin haƙuri har ka kasa jurewa. Da yawa akwai wanda sun falla da gudu, da ƙafarsu suka gudu wallahi saboda bukatu sun yawa akan auren, suka ce gaskiya ba su shirya ba, ba yanzu za su yi ba. To wannan mutumin da aka kore shi saboda bukatu da tsanantawa, ina zai je? Ba mamaki je kama zina. Shi yasa zaga ana neman yara 'yan mata a jami'a, ana neman yara 'yan mata a secondary school, junior secondary school, a cikin unguwanni.
Ko yaran sun girma suna sha'awa, suna buƙatar namiji, babu namijin daka, tunda ba a tsoron Allah sai a je a yi zina, a yi fasad. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ku yi aure don ku kori barna a cikin ku. Duk yarinya da ta girma ta kai munzalin auren kuma ta samu manemi na ƙwarai, bayan an yi bincike an tabbatar da salaharsa da ingancinsa, don Allah iyaye ku auren masa da wannan yarinya, su tafi can su je su ƙara ta, Allah sa albarka. Amma nirki, wato turke 'ya'ya mata a gida, lokacin auren su ya kai suna buƙatar auren, a hana su aure, wannan ba addini ba ne, ba kuma abu ne mai kyau ba. Muna samun complaints da yawa daga mata cewa malam na kai aure, malam aure nake buƙata. Yarinya budurwa fa za ta buɗe baki. Ko ɗazu ɗin nan ina cikin mota zan taho na, akwai yarinya cikin nan tace wallahi ai mata addu'a, ai mata addu'a, ai mata addu'a, aure take so. Ba mamaki wallahi malam ubanta ne ninki me ta hana ta, ya ce sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Wannan sababi ne, dalili ne na yaduwar barna a cikin al'umma. Wani yaro ya ce wa ubansa, idan ka hana ni aure yanzu, ai kuma baka da ikon da zaka hana ni yin zina, lokacin da zan je na yi zina baka sani ba. Ya ce ka banni na je na yi aure na, ya gaya mahaifin shi. Ku daina tsanantawa, ku daina kuntatawa. Yanzu al'adu sun mamaye aure, sai ka gudu da kafarka. Yan ƙananan abubuwa malam wadda da babu su. Yanzu lissafi ake 100,000 kaza kuɗin kaza, dubu kaza duk kuɗin kaza, 70,000 kuɗin kaza, dubu kaza. Hatta ba ita kaɗai ba, hatta ƙawayenta sai an musu hidima. Ka kawo kuɗin lalle, bayan ka kawo, ka kawo kuɗin kitso, duk kuɗi ne mai kauri za a ce ka kawo. Iyayen da suka rena ka, iya bukatun da za su ɗora maka. Ka kawo kuɗin dilka, ka kawo kuɗin gyaran jiki, sai ka gama wannan wahala ka tattare mata. A kawo kuɗin ƙawaye, a kawo kuɗin walima. Sai ka gama wannan sai a ce a kawo kuɗin event center. Taron event center da za a je a haɗu da maza da mata, a yi kiɗa, a yi rawa, a cashe, a yi rashin kirki, a fusa ta Allah. Maza su kama mata, mata su kama maza, wal iyazu billah. Bayan an gama kuma a koma masallaci da asuba a ce wai uban yarinya yana addu'a Allah, addu'a Allah sa albarka, ya aurar da yarsa jiya. Ƙarya kake wallahi. Duk uban da yake so auren yarsa yayi albarka, duk uban da yake so auren ɗansa ya albarka, ya hana barna da fasadin da ake yi a cikin auren. Amma malam a ƙyale 'yan mata, a ƙyale samari su yanke ƙauna, su duk rashin mutunci, wai sai daga baya wai sai a zo a ce a taimaka da addu'a, jiya wani ya aurar da 'yarsa, Allah sa albarka. Ai ba kuma nemi albarka ba. Wata ta ce ɗanta yana tashi da ya fara wayo, abin da ya fara rawa yana kaɗawa. Ka san me yasa? Lokacin da za a aurar da uwar sai da aka ci uban kiɗa da rawa. Ina jin Allah ya shuka musu kiɗan da rawan, ɗan ɗan ya fara ɗabbaƙawa. Idan kuna son albarka, kuna son alheri, ku daina barna a aurenku. ‘Yan mata a daina fasadi, samari a daina fasadi. Da yawa yau a ƙasar nan a cikin auratayya da ake yi, mutum ya zo ya yi aure, kafin a kai amarya a je a dawo sai an yi lalata da 'yan mata barkatai. Yanzu kai za ka yi ta dalilin aurenka a lalata 'ya'yan mutane a unguwarku? Ke yanzu kin yadda ta dalilin aurenki a disvirginin 'yan mata innocent da ba san hawa ba san sauka ba? Kuma ku yanzu ba za ku yi abin da za ku nemi albarka ba, Allah ya sa albarka, Allah ya ba muku fasad.
Ya halatta mata su yi walima idan sun yi aure, amma su ya su. Ya halatta mata su je su kama event center su yi walima, walima na ce su ya su. Amma a je a yi taro a kira balagaggu, sun balaga har sun zama balangu, su zo suna kiɗawa mata, kiɗa ƙato balagaggen mutum ya zo yana dukan ganga, yana buga piano, yara 'yan mata suna kewayawa a gaban shi, wai a ce an yi aure. Kuma wai daga baya wai su kuma tsofaffi su je suna cewa a yi addu'a Allah sa albarka. Ku hana wannan abin. Lalacewa da fasadi ya kai ga yau a aurace yadda muke yi da 'ya'yanmu, wai barnar bata isa ta tsaya ga ango da amarya da abokanan ango da amarya ba, sai an gayyato uban amarya, sai an gayyato uwar amarya, sai an gayyato uban ango, sai an gayyato uwar ango. Waɗannan rukunan guda huɗu sai an gayyato su, kuma a zo a yi barnar a gabansu kuma suna kallo, kuma daga baya a ce wai ana son 'ya'ya masu albarka. Yau a gaban uban an amarya, uban ango, uban uwar amarya, uwar ango, waɗanda suka kai ɗin ake ɗaukan su a mota a kai su wajen fati. Ba a yi, ana yi. A ina kuka kamo wannan al'adar? Yahudanci, rashin tsoron Allah, saba wa Ubangiji, fito na fito da dokar Allah, cin mutunci shari'a. Yara su zo suna rawa a gaban iyayensu, abun kunya. Uwar amarya tana kallo, uwar ango tana kallo, a zo a yi kiɗa na musamman na ango da amarya, suna kada jiki, su zo su rungumi juna, har sumbantan juna suke. Wallahi wani hoto da wani ɗan uwa ya turo yake cewa malam ka ga fasadin da ake. Wato yanda ka san kamar ma zai kwabe matar a gurin ya lalata da ita. Ita kuma mara kunya, busasshiya mai ƙeƙashashen ido. In ka ga abin da yarinya nan take yi wa mijin nan, ana haskawa a duniya, ana ihu. Wata mata a gefe tana nunawa, ko haɗu kawai, ko haɗu kawai. Wai wannan fa shine auren musulmi a yau. Sai an gama a zo a ce wallahi magi yayi tsada, wallahi shinkafa ta tashi, wallahi omo yayi kaza. Ai tsada ba kuma ganta ba wallahi idan ba ku daina saban Allah ba. Wallahi cikin masifar da Allah yake jarabar mutane shine tsadar rayuwa. Na'am, masu barna su yi ta barna, mu kuma za mu yi ta faɗa cewa barna ne ba daidai ba ne. Wai yau idan kai aure, idan ba kai waɗannan abubuwan ba, wai kai ba ƙauye ne. Ya ummatal Islam, ya al'umma musulmi, ina wayewa a cikin sabon Allah, ina ci gaba a cikin fasad. Kaɗan ne daga cikin musulmi yau, ba su da yawa, da idan an yi aure za su yi gayyatar irin wannan wa'azi, a zo a faɗakar da mutane Allah ya ce, annabi ya ce. A'a, wasu suna can yanzu haka ana dukan ganga, ana rawa, ana ihu, ana bala'i. Na'am, wani abu sai bahaushe mai ban haushi ya zo aure, duk ƴar gudunmowar da aka tara masa, ya je kama gidan kiɗa da gidan rawa, a je a cinye, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi saban Allah, a yi abin da za a yi. Ya dawo kuma sati ɗaya ba shi da kwano ɗaya na shinkafa a gidan amaryar tasa. Ƙwarai kuwa, amma ya kama gidan kiɗa da gidan rawa 500,000 talaka, 700,000 duk na talakawa ne wannan, miliyan 1 duk na talakawa ne wannan. Amma wallahi malam idan ka je shagonsa ba shi da jarin 250,000 tasa. Akwai rashin hankalin da ya buce wannan? Ai in kun haɗa mun kawai, ku haɗa mun kayana in ƙara jari. Wallahi in kira ku, ku zo in dafa muku shinkafa wara ku ci ku warware, in haɗa muku da dabino ku sha ruwa fiye wata, ce jama'a ya addu'a. Ya fi albarka. Sauran kuɗinka ka soke ka shiga kasuwa ka ƙara jari. Macen wannan zamani in gaya maka wannan kaɗe-kaɗe da raye-rayen da wannan burge-burgen na ƙarya na iska, Wallahi za ka yi a gama, duk inda aka yi wata ɗaya ta ga babu, ta ga babu, sai ta fara cin mutuncinka. Su matan wannan zamanin da kuke ganin su, wallahi ba san babu ba. Kuma namiji yana tozarta a hannun matarsa a gidansa lokacin da matarsa ta ce ba ni, ya ce babu, ba ni babu, ba ni babu. Daga nan sai ga ana maka gyatsi ne. Saboda me? Baka da shi. Sai ka ce mai aljana, mai aljani. Saboda baka da fawa, baka da bayarwa. Waɗannan mutanen ai sai da kuɗi a hannu ake iya sarrafa su. Su ma sun sani. To yaya za ka zo aurenka a haɗa ma 'yar gudunmuwarka, ka tattare ɗan abin gudunmuwar ka je ka haɗa sabon Allah a ciki? Dan Allah samari ku farga ku gane fasad. Daga cikin abin da musulunci ya zo da shi akwai koran barna da fasadi. Yau a ƙasar nan fa daga ɗaukan amarya fa sai a ɗebi yarinya a tafi da ita a lalata ta. Wani ɗan uwa yana ba da labari, a amaryar kanta da aka je ɗaukanta a motar da aka ɗauke ta, wallahi bata kuɓuta ba, sai da wasu mutanen banza suka sace ta, suka zo da mota galleliya suka ce ga mota amarya. Da yake kwaɗayi ya ce mai shegen son duniya da ita da ƙawayenta, ba ta san motar M419 ba ne. Suka shiga aka kwashe ta da ƙawayenta, suka je suka lalato ta, suka jefar da ita kuma suka gudu, kuma aka neme su kuma aka rasa. Daga baya 'yar akwalar da aka kawo za a ɗauki amaryar ta zo ba kowa. Yanzu kun yarda da wannan rayuwar? Yanzu kun aminta? Yanzu gidan haya kaɗai aka barka da biyansa duk shekara, bai ishe ka tashi hankali ba. So duk ɗalibi ko duk musulmi da ya san me yake yi, ya fi tunanin in yayi aure gobe da jibi da gatansa akan abin da zai zo ya kashe a nan na fasadi da neman burgewa. Wani aure ya yi fa ya gayyato abokanansa, wai wai ba musulmi ba ne, ya je siyo musu giya ya kawo musu. Wai an yi magana, "They are my friends, so I have to entertain them." Yes, they are your friend. You have to entertain them. For what? For haram? Ka jiyar da su daɗi da haram? Subhanallah wal iyadu billah. Da wannan nake amfani da wannan dama nake kiran iyaye. Bincike ya tabbatar mana wasu suna lalata 'yan mata saboda ba su da auren. Auren ya gagare su, ya buga ya buga ba yadda zai auren, da haka kawai sai ya yanki tikitin zina. Daga cikin abubuwan da suke kawo zina a cikin al'umma akwai rashin tsoron Allah, barin yaduwar tsiraici a cikin unguwa. Duk inda musulmi yake ya kamata ya bambanta a ga alamar cewa ke ya ce musulma. Amma tsiraici, tsiraici, tsiraici. Manzo Allah ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha. Ga su kaman sun saka kaya amma a tsirara suke, inji annabi. Irin kaya na rashin mutunci na tsiraici da yau 'yan mata suke sawa, tsumma ne kawai amma komai na fitinar gashi a fili. Wanda yau da yawa daga cikin gidajen bukukuwa, taron amarya da ango da ake yi da wannan fati da picnic da waye da wacece da ake yi, haka amarya take tafowa tsirara. Wata ma ba ta da abin da za ta sa a ganin ma, amma da yake fitina ne sai ta yi. Haka wata ta fito ya gagal ya gagal, kwakwakwal kwakwakwal, yadda ka san aljana kama an hure ta, kasusuwa ne kurin a fili, amma saboda sabon Allah sai ta fitar da su an gani. To yaɗa barna, fasad, tsiraici yana taimakawa wajen yaɗuwar zinace-zinace a cikin al'umma, saboda in ba a buɗe ya gani ba ai bai yi sha'awa ba, zai yi tunani ba. Da ka ku tsare iyalinku, ku sa musu hijabi, ku tsare 'ya'yanku, ku lulluɓe su. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan aya ce a cikin Alkur'ani ta umarni da an hijabi, su saka hijabi su yi kasa kasa da shi, su lulluɓe jikinsu ya rufe. Wannan shi ya fi kusa da a gane su, ba za a cutar da su ba. Daga cikin fasad a cikin al'umma akwai shaye-shaye. Duk al'umma da Allah ya jarrabe ta da shaye-shaye, to ba ita ba zaman lafiya, ba ita ba samun kwanciyar hankali. Mai shaye-shaye zai zina, mai shaye-shaye zai sata, mai shaye-shaye zai ɗau makami, mai shaye-shaye zai wulaƙanta na gaba da shi, mai shaye-shaye za a iya haɗa kai da shi a yi duk abin da za a yi. To yau shaye-shayen bai taƙaita ga maza ba, wallahi har mata ana koya musu shan ƙwaya. ‘Yan mata a koya musu shan ƙwaya, wal iyazu billah. Ina za mu je? Ina za mu kai kanmu? A sha giya, a sha wiwi, a sha taba mai bugarwa, a sha sholisho, a sha, a sha, a sha. Wani talakan ma banza shi kan har ruwan kwata ma yake sha, ya zuƙi ruwan kwata ya sha ya bugu, a sha kashin gadangare. Ka duba lalacewa, wai dai a bugu a saba wa Allah. Wannan ba karanta wa musulunci ba ne. Allah ya haramta shan giya. Musulmi bai da alaka da giya. Giya ba ta zuwa inuwar musulmi. Lokacin da aka haramta shan giya a Madina, faffasa tukwanen giya aka yi, faffasa su kwararo kwararo, giya ta ta zuba tana tafiya a banza, saboda Allah ya haramta ta. Suka ce Allah ya haramta, ba za mu sha ba. Amma har yanzu akwai musulmin da suna tutiya da shan giya, musulmin da suna sayar da giya, musulmin da suna zama a wurin da ake shan giya, musulmin da suna taimakon masu shan giya, musulmin da suna mu'amala da giya, wanda Allah ya haramta ta. To wannan shi ma yana cikin fasad. Sannan ya ku yan uwana musulmi, mai shaye-shaye ba mamaki a tarar da shi a babin ta'addanci da zubar da jini. Duk inda kaga ana sace-sace da ɗauke-ɗauke, to in kun je dandalin 'yan shaye-shaye nan sai kun samu ɓarayi ne a cikinsu. Yanzu haka za ku bari unguwanninku su lalace. Tafzir, almubazzaranci. Allah ya yi wa mutum wani abu na arziki dinga almubazzaranci, yana keta dokar Allah da dukiyar da Allah ya bashi. Tsiraici. A wani wurin ba a iya bambance 'yar musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba shi daman ga abin da ya zaɓa ya ce zai yi. Amma kai musulmi kana da Qur'ani, kana da hadisi, kana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce bari, annabi ya ce bari, kana da doka, kana da wani abin da kake tunani za a tambaye ka idan ka mutu. Ya za ka bari ɗanka ya lalace? Ya za ka bari ɗiyarka ta lalace? Yaya mata musulmi za ku rinka bayyana tsiraici kuma kuna so ku samu mazajen ƙwarai? Sai yarinya ta zauna ta riƙa shekara 30 da kusan 40 tana ta aikawa masallatai a taimaka mata da addu'a, aure ya gagara. Amma da za ka binciki tarihinta a unguwarsu, wallahi tallahi ba za ta gano ba. Duk shedancin da ake so ne a gaba. Ina za ki auro? Ya kamata 'yan mata ku sani, bari in gaya muku wani sirri guda ɗaya. Wallahi duk yarinyar da take so ta yi kasuwa ta kula da abubuwa kamar haka. Dan akwai matan da suna yin kwantai a yau. Abinci ko in yayi kwantai sai dai abin da Allah yi. Wani ma in yayi kwantai awaki ake bawa. To kar ki bari ki kwantai ki zama ba wanda zai taya. Ki kula da abubuwa kamar haka.
Kunya. Manzo Allah ya ce alhaya'u min al-iman. A wata riwaya ce innal haya'a wal imana qurina jami'an fa idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Kunya imani ne iyayena mata. Kunya imani ne yan uwana musulmi. Idan da kunya da imani yan uwan juna ne, idan aka cire ɗaya babu ɗaya. Wani sahabi ya zo yana taiwa ɗan uwansa fada, ce kunyarka ta yi yawa, kunyarka ta yi yawa. Manzo Allah ce da'hu, ka ƙyale shi, fa innal haya'a min al iman. Kunya tana cikin imani. Duk wanda ga bai da kunya tsagera ne mai budadden ido, ko tsageriya ce mai budadden ido, ba ta da kunya, tana iya yin komai, kamar ƴaƴan Facebook, ƴaƴan TikTok, ƴaƴan WhatsApp, ƴaƴan Twitter, ƴaƴan wacece, ƴan mata da suke shiga wannan kafafen yada labarai suna abubuwa na rashin mutunci. Wallahi wata abin da za ta ba za ka ce musulma ba ce ba. Ga mace za ta fito da sunan kamar tana tallan ko wani magani ko tana yi wa mata nasiha, sai ta kure a daka ta fidda duk abin fitinarta. Ba wai zancen fa take ba, a kwalliyar take dumawa. Sai ta yi wanka, sai ta shafa hoda, sai ta matsa kirjinta, wata ma sai ta buɗe ƙirjin. Kaga mace tana magana rabin gyale ta saka, amma sai ta jefar da rabin gyalen, nan rabin ƙirjin a waje. Wallahi ba zancen take muku ba, tallata kanta take, mutumiyar banza. Ki halaka, ki halakar da wani. Dan manzo Allah ce kaidin ku babba ne. Wata gashin ta za ta fitar. Ba abin da yau mata ba sa yi a cikin kafafen yada labaran nan saboda rashin kunya. Wannan yasa za ka ga yarinya ka ganta kyakkyawa kamar me, amma wallahi malam sai ga tana cewa jama'a inda mai aure bismillah, yawa zai aure ki, kin zama kwantai, kin zama saura, Allah ya san me aka yi da ke. Kowane jik and jack ya samu access to you, yayi abin da zai yi. Yanzu ne ake neman sai a nemi wani ustazu mai tsoron Allah a liƙa masa ita. Karka yadda ustaz, karka yadda wallahi. Duk wanda aka tukuiko ta gama barikinta, ta gama rashin kunyarta, ta gama, wai yanzu wai ta kama Allah. Aka baka ce a nema mata dan uwanta dan bariki da ya tuba, su je can su haɗu, ko ba ka ba ne? A plus A is equals to A, ko ba ka ba ne ba? Su je su haɗu su ta yi. Da kai da yawan ku kuna zama ne a ƙasa, ko kuna zama ku ki auruwa wallahi saboda rashin kunya ku. Duk yarinya da bata da kunya anguwa za ga wala bata da farin jini. Hijabin nan da aka ce ku riƙe shi shine mutuncin ku. Duk abu mai tsada rufe shi ake yi malam, lulluɓe shi ake yi. Da Allah ya ce ku rufe jikinku, kuna da mutunci ne, kuna da kima ne. Abinda Allah ya baku ba a so a bar shi kowa ya gani. Yaya mai naman miya zai zo ya kasa nama da ƙuda da kwalara da ƙurar duniya da ƙurar titi da kowane bala'i ya faɗi a kan shi, wancan kuma ya je ya lulluɓe namansa. In ka zo wanne za ka zaɓa? Lullubabbe. Ba za ka ɗauki mai ƙura da kwalara da ƙuda da waye ba. To haka kuma duk yarinyar da ta bayyana kanta, ta bayyana tsiraicinta, ta gama ɗauke-ɗauken hotunanta, ta gama yaɗawa, ta gama kwalliyarta, ta gama wangale bakinta kamar ƙofar wambai, ta gama duk abin da za ta yi, zaki lokaci ne wallahi sai kin zo kina neman waye zai rufa miki asiri ya aure ki, ki gagara auruwa. Wannan shine abin da yake faruwa. Kaga a tagararan ba a je can a dawo, wata ta tashi daga nan garin ta koma wancan jihar, ta yi wata uku huɗu ba wanda ya tambaya, ta tsallaka ta tafi gidan kanwar mahaifiyarta tana can wani gari kusa da wancan ƙauyen, ta gama zamanta ba wanda ya taya, ta dawo garin ta sha zama, abu da ya gagara. Yau namiji duk wanda zai aure yana duba tarihin yarinyar da zai aura yaya take. Wani an sa kaya, an sa kuɗi, an sa rana na aurensa, an gama komai kaf, Wayar yarinyarsa ta lalace, ya karɓa ya kai mata gyara. Bayan an gyaro waya, abubuwa suka ta shigowa. Ya buɗe wani message, ya ga wani chatting, ai sai da zazzaɓi ya kama shi. Saura kwana kaza ya aure, sai ga ashe wata tantiriyar yar iska ce mara mutunci zai aura. Balma da alƙawura ma na lalata an mayi balma, har ma bayan an saka auren tana nan tana ci gaba da chatting da mazan banza. Ya fasa, yayi kuka, yayi kuka, ya tuna hidimar ƙasar da yayi. Ai ka san dan neman aure yanzu NYSC ne ai hidima. Yace ya kwashi wannan ya kai gida, ba lalle ya zama shi kaɗai ne mijinta ba. Ko kun san cewa akwai matan da ba kai kaɗai ba ne mijinta? In ka kuskura ka aure yar duniya mara addini, wallahi al'azimu za ka ba ta gida, ka ba ta wurin zama, ka ba ta abinci, kana yin tafiya wani kuma zai zo ya ɗauke ta. A ta shuka maka 'ya'yan da ba naka ba a cikin gidanka. Wannan shine one of the disadvantages na auren macen da ba ta da addini, mara kunya. Wallahi idan an gaya ma barnar da yau mata suke a cikin gidaje, kawai fa sai dai Allah ya tsare maka. Idan mutum ya seto ka ya rena maka wayo, wannan matar taka da kake gani mataka, kana fita kana ɗaukawa waya kawai zai ce taho, kuma wallahi da kanta za ta kai kanta, ta ma yi masa abinci ma da cafananka, ya gyare abincin kuma ya lalata ta, kuma a dawo maka da ita gida, ta zo ta maka bala'i gobe kuma ka bata kuɗin cafane ka fita. Da yawa akwai mazan da ba su kaɗai suke alaƙa da matansu ba na auratayya. Me yasa? Saboda sun je sun auri mata marasa addini, sun ƙi su zaɓi abin da annabi ya zaɓa musu. Zala ce falfar bi zati dini taribat yadak. Ka nemi mai addini, ka ribata da mai addini, sai Allah ya sanya albarka a hannunka. To duk yadda take so ta kamu karbuwa, ta yi kasuwa, maza maza ta shiga ta tafi a ganki da kunya, kina rufe jikinki, kina lulluɓe jikinki, kina saka niqabi, kina saka hijabi, kina zuwa islamiyya, kina hadda alqur'ani, kina zuwa makarantar boko, kina tsare mutuncinki, ba kya barin maza suna tsare ki a hanya. Ba ke ne irin waccar ba, wancan ya tsaye da ita, wannan ya tsaye da ita, wannan ya goya ta a lifan, wani ya goya ta a boxer, wani ya goye ta a wacece a jincen, wani ya ɗauke ta, wani ya riƙe hannunta. Hayya baiwar Allah, za ki gama. Ke ce abin tausayi, namiji mayaudari ne, idan baki san namiji ba wallahi zai kai ki ya baro. Idan babanki shine limamin garin ku, wallahi zaki sha zama a ƙasa. Ayi ayi abin ya aure ga ka san dan iskan gari ma baya so ya aure yar iska. To ina addini yau, ina mata suka kai addini? Kuma wannan waya iyaye na mata, duk yadda take so ta yi albarka, ta taka tsantsan dangane da mu'amala da maza da wayan nan. Duk hotunan da kuke ɗauka kuna shiga TikTok kuna ɗauka, yana shiga duniya, yawo yake yi. Kalla yau bara ka ga macen da wayar ta babu wannan TikTok ɗin, kaka kawai yarinya sai ta shiga ta rawa tana ɗaukan kanta, wa wuya mara wayo. Kai dalla ka ajiye mu wannan abun lokacin ba zan tsaya ba. Yanzu akwai wautar da ya wuce malam yar musulma ta je ta fidda tsiraicinta da kanta, ta ɗauki waya tana ɗaukan hoton kanta kina rawa, kuma kin sake shi kin yaɗa shi, bayan shekara 10 20 an je an fito da shi, ƴaƴanki sun zo su ce ga uwar mu nan tana rawa. Ke ƴan rawa ce dama? In rawa zaki ba ki nemo masu kalangu su ta buga miki baki ta yi. To amma wallahi malam fasadin saboda rashin kunyarsa a cikin ɗakin ta za ta yi wannan abun, kuma saboda rashin wayo da rashin basira su yaɗa shi a duniya. Kaf wani yayi nisa yana ta hidima zai aure ki, kawai sai je tarar da hotonki ga abin da ke dan Allah wa zai dai aure yarinyar take rawa take kada jikinta. Mu dai ba anan ba, ba dai anan ba, Kano ko Jigawa ko kaza ko kaza, nan dai arewa wurin musulmi mu dai ba za mu yi da wannan rashin mutuncin ba. Duk wacce take so ta auri wallahi ta kare mutuncinta. Da haka wannan hotuna, wannan kafafe, da kuke shiga, ki san iya me zaki. Wani abun ciwo, abun bakin ciki, har da mata aure, matar aure ta shiga wannan TikTok din, wannan TikTok din, ta caba kwalliya, ta yi ado, ta matsa kirjinta, ta matsa jikinta, tsofai tsofai da ita da yara fa. Fasad. Me za ki ce idan yarki budurwa ta gani? Me za ki ce idan mijinki ya gani? Me za ki ce idan ƙananan 'ya'yanki suka gani? Kuma da yawan su malam, saboda rashin wayansu, mace wallahi har tsiraici take da ɗauke hotonta malam. Wannan yana cikin bala'in da yake damu a ƙasar nan, tsiraici. Kuma wayar ta ɓaci, a kai ta wurin gyaran waya, mai gyaran waya ya buɗe ta ya ga hotunan, ya tura a Bluetooth ɗinsa, ko ƙawarta ta zo mata ziyara ta buɗe. Kun san yanzu malam yadda 'yan mata suke yi? 'Yan mata yanzu malam, cikin tsiyar da suke malam, idan yarinya budurwa ta zo sai ta karɓi wayar 'yar uwarta, tana wasa tana duba. Ka san me take? Za ta buɗe Bluetooth ɗinta ne ita ma ta duk pictures ɗinta da videos ɗinta duk sai ta tura su. Sai dai kawai ki ga hotunan ki suna yawo a social media, kawai ki ce ta yaudare ki ta tura a Bluetooth ɗinta ta kwashe. Kin je kin yi wannan abun kuma kin ba wa ɗanki ya sa miki katin waya, ko kin yi wannan waya ki ta yi hukin ɗanki zai buɗe miki ita, ya je a danne danne ya shiga galarin ki, ya shiga hotunan ki, ya ga tsiraicin ki. Akwai abun kunyan da ya wuce ɗanki ya ga tsiraicin ki saboda baki da wayo. Har yanzu baki ji abin da nake gaya miki ba ko? Wallahi malam, wannan harkar wayar malam, idan ka shiga gidajen musulmi malam, barnar da ake malam ta isa ba daɗi. Har sai ka kwammace wallahi malam da baka gayyato wayar nan a gidanka baka batta da Nokia irin ta raka ni kashin nan, ya fi maka zaman lafiya. Wani ya dawo gidansa, ina abinci na, ina zuwa da Allah. Matar ce take gaya masa, tana chatting, tana chatting. Ruwan sha zan sha, da Allah na ce ma ina zuwa, ban gama ba, ina zuwa. Ni ba bacci nake ji zan kwanta, na ce maka ina zuwa, ban gama bane dai. Malam yanzu galiban da za a ɗauko muku bidiyon matan mutane a cikin gidajensu, mai gida zai zo yana cewa bani bani, wallahi malam waya ce a hannunta, wayar da ka cire kuɗi ka sayan mata ta ƙite maka hidima akan lokaci. Kamata ya ka karɓi wannan wayar, in kana da haƙori mai kyau sai ka yaka ka gaɗa ta, duk da dai cewa kuma kai za ka siyo wata, to kar ka gatsa ta, amma dai ya kamata ka ɗau mataki. Ka san me take? Group ɗinta ne na ƙawaye, ana nuna wasu abubuwa take shiga. Ta fi mai da hankali akan wayar ta sama da mijinta. Da yawan ku haka kuke. Ya za a yi ku yi aure mai daɗi? Sannan dogon buri, ku daina dogon buri. Duk yadda take so ta shiga gida da wuri, ta daina dogon buri. Wallahi ɗawata mai mota, mai babban gida, mai kaza, ni ma kaza, kyakkyakkyal kyakkyakkyal kyakkyakkyal. Da ke da ita ɗaya kuke? Ɗaya kuke? Ita doguwa ce, ke gajeriya. Ita baka ce, ke fara. Ita kaza ne, ke kaza. Hannun da Allah ya yi mu ma namu na jikinmu ma ba iri ɗaya ba ne. Ya za a yi a ce wai duk maza sai sun zama iri ɗaya mazan ku? Da mijinki ya aure mai mota babba, da mijinki ya aure mai babban gida, dan kawarki ta aure mai kaza, ke ma ki ce ke kaza, kina nan kin makale, kowa ya zo kin kora. Akwai matan da Allah ya jarabe su suna samun samarin, amma in da ka zo an duba kawai sai a ce bana yi, bana yi, bana yi. Sunan wani gari wai shi ba naka a ta kai local government. To daga cikin dalilin da yake zaunar da mata suke aure su daɗe a ƙasa akwai dogon buri, sai wane, sai wane, sai wane, kuma Allah ya hana wanan zuwa. Ya ta jarraban ki da talakawa suna zuwa suna fakin. Ita kuma duk wanda zai zo bai mata ba kuma sai ta kore shi. Tana buri ga can wanda take so din, tana mafarkinsa, tana ihunsa, tana kukansa, tana kaza. Kwanan nan wata yarinya ta kira ni tana kuka. Na ce me ya same ki? Malam ka taimaka mun, kai mun arziki.
Na ce yi bayani malama. Wallahi malam wane nake so, aurensa nake so na iya mutuwa. Kawai ta yanko sunan wani minista ta faɗa. Na ce eh, na ce ƙarya kike wallahi. Na ce yanzu ga ustazai a unguwarku, ga talakawa, ga miskinai, ga ƴan uwa, ba za ki zo ba? Wallahi so ga man zuci malam, ni raina gaba ɗaya bacci ma ba na iya yi in dai ni dai kai mun hanya. Na ce ba dai a nan ba. Yanzu ke kin sa Allah fi sabilillahi san duniya ana auna ka da rigar da ka zo. Wani bawan Allah ya zo zuwa zance, wasu ya je koro ɗan kekensa ya taho da keke, ta ce wuuu ba zan fito ba. Keke ai da ka je da keke gwanda ka je da kafa a matan wannan zamani. Shi bawan Allah ne dan uwa ne Ustaz, yana ganin wai irin ba damuwa abin da Allah ya hore wai bai mata ƙarya ba. Mata wannan zamani ai ba su yadda da gaskiya ba ai. Ku yi haƙuri da wanda Allah ya hore muku. Akwai mijin da zaki aure shi, ke ce sababin arzikin insha Allah. Bayan kin aure shi Allah ta buɗa masa, Allah ya ta buɗa masa. Nawa muka gani ta aure shi bai da komai. Ki tambayi wacce za ta gaya miki, kawar ki ce. Wallahi lokacin da ta aure mijinta bai da komai, amma Allah ya duba arziki, yi tattula musu arziki. Kuma karki mamaki, Allah cikin kaddararsa mai bayarwa, saboda riƙe wannan matar da ya taimaka. Duk da Allah baya yi wa wani abu wai saboda wani, yana yi ne dan karan kansa tabaraka wa ta'ala. Amma wallahi akwai matan da masha Allah ba komai suka aure mijin, amma yanzu sun samu abin duniya. Akwai wanda kuma an aure shi din yana da wadatan kuma ya talauci. Kika sani ko za a samu arzikin bayan kun yi aure? Ki zo ki tada hankalinki ki ce sai wani sai wani. Ga mata suna auna wasu mutane su ce wai sai wani. In Allah ya kawo fa ni'ima, in Allah ya kawo mai rufin asiri, yana da sana'a, abin da zai ciyar da ku, abin da zai kula da lafiyarki, inda zai ajiye ki, alhamdulillah. Idza atakum man tarzawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ya zo muku wanda ku yadda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Ku daina dogon buri. In ba ku yi ba za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi mai girman gaske. Wallahi malam akwai wuraren da malam aure ya gagari mutane saboda al'adu sun yawa da shagen dogon buri. Sai mai kaza, sai mai kaza. Matan suna da wannan ɗabi'ar, mazan ma suna da irin wannan ɗabi'ar. Da haka ina ba ku shawara iyayena mata da kuma samari matasa. Manzo Allah ya ce mafi albarkar aure shine ayi sarhunna sadaqa, auren da yafi saukin sadaki, ba auren da aka shake mijin ba, aka murde shi. Wani bawan Allah ya nuna abokinsa matarsa, ya ce kaga wannan matata ce, ya ce wallahi sayanta na yi. Yace kamar ya? Yace wallahi kuɗi na zuba na saye ta tsugugu. Yace zuwa akai akai ta gwabzawa, waye zai kwashe ta? Nayi ta zuba jari, na yi ta zuba, yau ga ta na kwashe ta. Mace ce wallahi ya nuna ya ce sayan ta yi da kuɗi, kuma gaskiyarsa sayan ta yi da kuɗi. Akwai matan da sayan sa ake yi. In miji ya ɗauke ki ya fahimce ki a haka, iya wulakanci ya ƙare miki. Ya san ba dan Allah kika so shi ba. Abin duniya kuma yana iya ƙarewa. Kuma tun da ya saye ki da kuɗi, duk abin da ya saye ki dan shi, wannan kwalliyar, wannan kaza, wannan abin sha'awar, kina yin wasu shekaru da ya gama da wannan sha'awar zai zubar da ke ne ya nemi wata. Kin riga kin gama cin taliyar ki kenan. Da haka ina ba da shawara mu tsare mutuncin mu da auratayyar mu da zamantakewar mu, mu daina fasadi, mu daina barna, kuma mu bi shawara mai kyau. Malam akwai mata akwai maza, ana buƙatar aure, amma yau aure ya gagara, bai zai yiwu ba. Ƙarya a ɓangaren mazan, ƙarya shi ma namijin in ya tashi ƙarya, kaga mutum malam wani kamar zunubi haka yake, amma wai shi so ki sai wance sai mai kamar kaza, sharaɗi. Wani yaro shi kaɗai ya shimfiɗa sharaɗi sun fi 70. Ni ba zan aura ba sai mai kaza, sai wacce take kaza, sai kaza. Shi kuma ka ɗora shi a sikeli ko sharaɗi 13 bai cika ba.
A lokacin da yake magana wallahi aljihunsa ko 350 babu. Sai dokoki, sai sharaɗi, sai kaza na banza. Ku yi aure mai daɗi. Sa'id ibn al-Musayyab ya zo aurar da yarsa, aka ce nawa ne sadaki? Ya ce dirhami 2. Aka ce haba yayi kaɗai, ce iya abin da za a bayar kenan. Aka yi auren, aka samu 'ya'yan arziki masu albarka. So muna muku fatan alkhairi, kuma ina addu'a ta musamman ga wannan ƙungiya ta Ballighu Anni da suka shirya mana wannan zumunci, Allah musu albarka. Kuma kun cika Ballighu Anni din, ai an yi Ballighu Anni walau aya. Duk wanda ya zo wannan gurin cikin samari, matasa, dattawa, iyaye, na san ƙauna ce da soyayya ga dan uwa Khalifa Tayyib Abdullah Abu Sheikh Ja'far, Imam Masjid Al-Ansar. Allah ya saka masa alkhairi. Na san ƙauna ce yasa kuka zo kuka taya shi farin ciki da murna. Kuma na tabbatar lalle Khalifa yana da gata a unguwan nan, kuma lalle yana da masoya. Allah ya saka muku da alkhairi. Iyayenmu mata da kuka yi sparing lokacin ku kuka zo cikin dare, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan uwa Malam Sa'idu da ya zo ya gabatar da nasiha, Allah ya bashi lada. Mun kai wannan lokaci ne saboda ba a samu aka shirya wurin wa'azin da wuri ba. Ya kamata a yi shi magariba zuwa isha'i. To gashi nan duk ba mu yi isha'i ba, amma dai lokacin ta ne. Da ka rashin samun shirin da wuri shi ya jawo. Muna addu'a Allah sa albarka a wannan aure, Allah ya zauna da shi lafiya da shi da iyalinsa, Allah kuma ya kaɗe dukkan fitina. Abokanansa wanda ba su yi ba, Allah ya sa su ma su shiga daga ciki. Waɗanda suka yi, Allah ba su abin da za su riƙe, shi ma Allah ba shi abin da zai riƙe matarsa. Nauyin da Allah ya ɗora masa, Allah ya ba shi ikon kiyayewa. Mahaifinsa da ya rasu, Allah ya ji kansa, ya sa ya huta. Dukan ku da ku zo nan, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwa. Bari mu dakata inna insha Allah ta'ala. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.